Wai me yasa kike so ke dole sai an yi wannan fatin ne?
Haba Habib. Ai bai kamata a ce kamata a zo bikina babu fati ba. So kake abin ya zama mun abun kunya a gurin ƙawayena suna mun dariya.
Ku dai mata wallahi kun ɗauki wannan abin kun mai da shi bidi'a. Dole idan za a yi biki mata idan ba a yi wannan dina ba ba sa jin daɗi.
Abin ne ya riga ya zama kamar al'ada.
Ba wani al'ada, mu wannan ba al'ada Hausawa ba ce a ce sai an yi dina.
To don Allah ka bari a yi.
A'a, zan bari. Zan bari ku je ku yi, amma dai ni gaskiya ba zan je wurin ba.
Eh, hakan ma ni dai yayi, amma dai don Allah.
Dama burin ki kenan kawai ko? Ko da ba zan je ba, ko da zan je ke dai a yi kawai. In ma alheri za a yi a wurin, in ma ba alheri za a yi ba a wurin, a shikenan Allah ba da sa'a.
A'a, alheri ma za a yi insha Allah.
Ai na yi addu'a. Tunda kin nace kin ce sai an yi.
Na gode.
Don Allah ka taimaka min.
A'a Habiba, ban gane in taimaka, wani irin taimako kike so in miki?
Ni ba na son kai auren nan ne.
Fasa aure? To bari in tambaye ki, Habiba. Menene dalilin da yasa kike so in fasa auren nan? Gaya min.
Ba zan iya zama da kishiya ba. Wallahi zan iya mutuwa muddin za ka yi auren nan.
Habiba, magana gaskiya wannan auren ni ba zan fasa yin shi ba. Kin gane? Tunda ba haramun ba ne ba. Kuma idan ni auren nan ba shine zai sa wai kiga kamar na share ki ko na banzatar da ke ko na daina shiga al'amuran ki ba, har kin zike matata ce kamar yadda ita ma amarya da za a auro ta matata ce. Ni ban ga wani abu ba.
Habib, ka dubi girman Allah, wallahi duka abin da ka sani na yi zan yi. Don Allah ni dai ka janye wannan auren.
Habiba kenan. To ai bari ki jin ga miki wata magana. Dama can haƙƙina ne akan ki tunda na auro ki gidan nan sai kin yi min duk abin da nake so in dai bai saba ma addinin musulunci ba. Dole ki sai kin yi min shi a matsayin ki na matata. Kin gane? Saboda haka duk wani magana wai zaki min kaza zaki min kaza dama can yara ta yi akan ki. Magana aure kuma kar ki manta fa addinin mu ya yarda ba ma guda biyu ba, mi uku har huɗu ma mi.
To menene a ciki? Mata sun sha faɗin cewa idan aka yi auren nan aka musu kishiya wai za su mutu. Guda nawa aka yi ba su mutum ba? Ki gaya min wadda ta taɓa mutuwa in an mata kishiya, babu ita. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne ba za ki damu kanki. Ni magana auren nan gaskiya ba zan fasa ba. Saboda haka wannan ma maganar ma ki bata kawai. Gaskiya. Ba zai yi ba. Shikenan? Eh?
Ke kin isa ne? Dama na gaya miki wannan gidan kika zo ciki ba wallahi ke da zaman lafiya babu shi a cikin gidan nan. Ke kin isa?
An faɗa miki tsoron ki nake ji da nake miki shiru a cikin gidan nan? To ba tsoron ki nake ba, umarnin mijina nake bi.
Ah, mai miji. Dama na gaya miki ai ba tunda kika shigo gidan nan babu zaman lafiya. Ke kin isa?
Kar ki ƙara nuna ni da yatsa.
Ke malama.
Ke, kai, ke! Me haka? Me haka? Aisha, ba na gaya miki idan ta miki wani abu ki zo ki sami ni ki gaya min ba. Me yasa za ki biye mata?
An gaya mata tsoronta nake ji da zan tana raina min hankali a cikin gidan nan? Wallahi to baki isa ba.
Ke banza, ni ba da ke zan yi, da tsohuwar ki zan yi.
Ba ki da hankali.
Habib, ni za ka mara?
Na mare ki. Kuma ina so ki sani, na sake ki saki uku. Kin gane? Sai ki tafi can gidanku ki zauna ki ji zaman gidan naku da daɗi ko kuwa nan ya fi miki muhimmanci.
Ka sake ni saki uku, akan wannan banzan za ka sake ni?
Kuma wuce! Ba na so in dawo in same ki a nan wurin. Kin gane? Ki tattara ina ki ina ki tafi gidanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ina zan sa kaina?
Ai ni yayi min daidai. Wallahi yayi min daidai. Ni ai buri na ma a ce ya auri mata uku, ku zama da ku huɗu. Billahi lazi.
Umma, dan Allah ki ce ya fasa wannan auren, wallahi ba na so.
Wa ya fasa me? Ina, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ai ina mai tabbatar miki cewa yanzu wannan zamanin ba a wa namiji irin wannan kyalkyalin banza. Yawwa, mace kowace da halin take zama. Ni ya burge ni fa. A nan za ki gyara halinki idan za ki iya gyarawa. Idan ba za ki iya gyara halinki ba, shikenan sai a kaki kishiyoyin ku ta gwagwarmaya. Kowa ta tafi sheta. Abin da ake yayi yanzu kenan. Kin wa kanki. Lokacin da aka dinga nuna miki kabli da ba'adi, ana baki haƙuri, yana lallashin ki, gani kike kamar bawanki ne ba mijinki ba. Yanzu gashi nan yayi maganin ki, zai ƙaro aure, ni ya burge ni sosai. Yawwa. Kowa ikiji ba zai ki gani ba. Saboda haka lokaci ne idan za ki gyara halinki, ki gyara halinki. Idan ba za ki gyara halinki ba, sai ku zauna ku yi ta gwagwarmaya yawa 'yan siyasa. Wannan na kwafcan nan, wannan na kwafcan. Zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai? Wai me yasa Habiba ya kamata ki canza halinki? Me yasa ke kullum ana so a yi magana da ke ko kuma wani abu na mutunci ko na arziki ya zo ba kya mai da hankali a kai? Ya kamata ki canza halinki.
Kaga malam, ni fa ba wa'azi na ce kaman ba, ka bar ni ma da abin da yake damuna.
Okay, gaskiya ne. To me yake damun ki? Eh? Haka fa jiya na zo da magana mai muhimmanci za mu da ke, amma yarinyar nan kika ƙi kashe kawai kika nuna ke baki san magana ba, ba za ki saurara ba. To dama ba wani abu ba ne ba.
Na riga na gama shirye-shirye na ne wanda zan yi na auren da zan ƙara, kuma na riga na gama, kuma shi sa nake so in gaya miki.
Aure?
Ƙwarai kuwa, kuma ba fashi sai na yi.
Ai wallahi wallahi sai na san duk yadda zan yi ɓata wannan auren.
Habibu, ba abin da zan ce maka sai dai in ce dan girman Allah ka ƙara haƙuri, ka yi haƙuri.
To wani haƙuri ake so in yi? Duk irin haƙurin da ne a baya, wani iri ake so kuma in yi? Eh? Yarinyar nan babu irin gallaza min da ba ta yi, babu irin rashin mutunci da ba ta yi, kuma kullum ya ringa cewa in yi haƙuri tun fa da muka aure nake haƙurin nan. Duk haƙurin da ne yanzu yarinyar nan tun lokacin da na aure take bani wahala har yanzu.
Na sani, na kuma fahimci abin da kake nufi. Amma dole su sha'anin mata sai ka yi haƙuri. Bin su ake a sannu, a lallaɓa su. Ba ta da cikakken hankali har yanzu, yarinya ce ƙarama, ba ta mallaki hankalinta ba. Amma tana girma, tana ƙara fahimtar rayuwa. Kai ko dan 'ya'ya ma wata ran sai ta yi hankali da kuɗi a ce ta yi, ba za ta yi ba. Sai ta ringa regretin ma abin da ta yi maka a baya.
Shikenan. Ba matsala. Na gode.
Dan Allah kai haƙuri.
Ba matsala.
Allah ya daidaita tsakaninku.
Amin amin.
A gaida gida, a ƙara haƙuri da Allah, a ƙara haƙuri.
Amin amin. Amin. Amin, na gode. Wallahi baba, Habiba ce ta bujuro da wasu halaye waɗanda kwata-kwata da ba su take yi ba. Gaba ɗaya gidan nan babu wanda ya isa mata magana ya ce ta yi ko ta bari. Ta canja halaye kamar ba ita ba. To shine na yanke shawara na ce bari in zo in faɗa miki. Ko za ki same ta ki yi mata faɗa, ko Allah zai sa ta daina wannan halayen da take yi.
Kai! Habiba, Habiba da kanta. Habiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Habiba ta canja halayenta da da shi?
Wallahi tallahi baba, sai ma kin ga yadda ta canja. Kamar fa ba ita ba. Gaba ɗaya ta yi fiti fiti duk ta canja gaba ɗaya. Rashin mutuncin yau daban na gobe daban, kamar ba ita ba wallahi.
Shikenan. Kana ji? Ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kace kake, kuma akan haƙurin da kowa isan ka da shi. Ka ƙara akai. Ka san mace ce. Dama mu mata maza ana so su dinga kai zuciyarsu nesa. Su dinga haƙuri da matan. Kuma mai haƙuri dama yakan dafa dutse har ya sha romansa insha Allah. Ka bar komai a hannuna. Zan yi maganin Habiba. Wallahi. In ta san za ta canja hali ta bijire, ni ma zan canja hali in bijire a kanta. Duk kowace ƴa mace kenta ɗakin mijinta. In tana haka me take nufi kenan? Amma zan same ta da kaina. Zan ɗauko ƙwarin mataki akan Habiba, ka ƙyale ta, ka daɗa haƙuri.
To shikenan baba. Na gode. Ni zan koma.
Ka gaida gida. Kuma da Allah abu na ƙarshe. Tunda ta bullo da haka, idan ka je gidan kar ka nuna ka zo nan. Eh, kar ma ka nuna ka zo kwata ko waya a waya ko a fili, kar ma ka nuna ma magana ta maka ka ɗauko ta.
Baba.
Na'am.
San da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Kin zo lafiya? Bara na je na kira ta ko?
A'a, ba sai kin kira ta ba, ai ta san da zuwa na. Ta Ta san da zuwa na, ƙyale ta kawai. Ta sani. Kada ki wahalar da kanki, ta sani.
Umma, na yi.
Lafiya kalau. Habiba, Habiba, Habiba. In ban zo lafiya ba, ba za ki zo ki tada ni ras a nan ba. Sai ki tada ni a kwance shame shame. Lafiya lau na zo. Jibe ki. Habiba. A haka razzake kamar mutuniyar arziki. Kamar wadda in an fasa mata baki ba za ta iya magana ba. Jibi da mayafinki da komai a fuska kama kamulalliya ce ke. Amma a zuciyarki mai wahalar da mijinki da ni da sintirin da nake ma wahalar da nake yi da maganganun da nake yi wahalar da nake Habiba. To ina mai tabbatar miki kin kusa ki zama bazawara. A irin wannan halin da ke rukatawa a cikin gidan nan. Eh. In dai baki gyara halinki ba, to ina ƙara tabbatar miki kusa ki zama bazawara a cikin gidan nan, ki koma gida da zama. Kuma ina gaya miki cewar ni na ba shi damar duk matakin da ya ga damar zai ɗauka ya ɗauka a kanki. Saboda na fahimci ke ba 'yar arziki ba ce. Gaba ɗaya sai i tallafo ki nan sai ki bauɗe, sai ni ma in tallafo ki can sai ki gurɗe. Ke wace ce ke? Ke kika haife ni? Za ki dinga wahalar da ni? A'a. Yau na ji ikon Allah. Sai sha gido ki can ake kina mokaɗewa ana kankaɗo ki nan kina turguɗewa. Who are you? Ka haifi ɗa a cikin kai na wahalar da kai. Ke da za mu ta rufa juna asiri ni da ke, amma a'a yi kike yi yadda zaki wahalar da ni. Matuƙar kika yi sanadiyar mutuwar aurenki, to shi kenan za ki je mu zaune tare, amma za kuma ki ga abin da zai biyo baya. Wallahi, dan ba tsoron ki nake ji ba.
Umma.
Umma me, umma me, na umma a ƙarƙashin ƙasan tsakiyar. Kar ki bari in ƙarasa. Ta.
Habiba, me haka zaki zo ki tashi ni cikin wannan daren? Haba.
Ita ta kawo haka.
To amma ba kya ganin ƙarfe nawa yanzu cikin daren da zaki zo ki tashe ni?
Wannan kuma kai ta shafa.
Ke wace irin mace ce ne wai? Na lura gaba ɗaya baki da tarbiyya. Menene haka tsakanin da Allah?
Ka kira ni da sunan da ka ga dama. Wallahi yanzu ma na fara ba ka je ka haɗa ni da iyayena. To yanzu zan ninka abin da nake maka, yanzu na fara ma.
To shikenan. Kada Allah ya saki canja. Kada ki daina. Ki ci gaba da yi. Shege ka fasa dan halak sai yanka.
Haka ka ce?
Eh.
To shi ke. Ka mare ni?
Na mare ki. Ku za ki rama ni? Eh? Kin cuce ni Habiba. Kin zalunce ni. Na yi nadama aurenki. Allah ya isa tsakanina da ke. Ana yin aure domin a huta.
Domin a rufa wa juna asiri. Amma ni kwata-kwata ban samu haka ba. Babu wata walwala ta jin daɗi na aure da samu a tattare ni da ke. Allah ya wadaran wannan auren naki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau sun zo. Lafiya lau. To, Habiba ke ce kuma haka?
Dama na san tunaninka zai baka haka. Amma ai ni a matsayin matarka nake. Kuma dole na yi maka biyayya domin aljannata tana ƙarƙashin ƙafarka.
Gaskiya ne. To ai abin ne ya bani mamaki, shi yasa na ga wannan abin da kika daɗe kai na manta lokacin da kika min irin wannan.
Da can ma ai rashin sani ne, amma yanzu komai ya wuce.
To alhamdulillah, kamar yadda kike ce komai ya wuce, Ubangiji Allah ya sa ya tabbata a haka. Dan ni ma zan fi jin daɗin zama da ke a haka.
Habib,
Na'am.
don Allah duk abin da na yi maka ka yi haƙuri. Don Allah ka yafe min, insha Allah ba zan sake ƙarawa ba.
Habiba kenan. Ai na riga na yafe miki ai. Dan da ban yafe miki ba, da zan faɗa miki. Amma tun da kin ɗauko wannan hanyar, Ubangiji Allah ya sa ki ɗore da ita.
Bari na je na kawo maka ruwa.
To. Isa. Lallai sai Habiba an yi hankali. Kaga Habiba dai, Allah ya yi ta canja halinta gaba ɗaya kamar ba ita ba. Komai ya canja.
Habibu kenan. Ai magana da nake gaya maka kenan, nake cewa kai haƙuri. Mata sai an bi su da sannu. Sobin suna da rauni, ba a musu gaggawa.
Wallahi idan na kalle ta sai in ga kamar ba ita ba. Komai ta ya riga ya gama ya canja.
Ai duk mutumin da ka gan shi ya zauna da mace na tsawon lokaci, ka jinjina masa domin yana da haƙuri matuƙa.
Ai na ga alama. Na ga alama. Allah dai saka da alheri da irin abubuwan da kai na ƙoƙari da sauransu. Allah bar zumunci. Ni zan koma.
Amin. Allah a ce ina gaishe ta.
Kamar ka san ko kullun sai ta tambaye ka. Kullun sai ta ce ina Ali, ina Ali. Nace to ko ta san irin ƙoƙarin da kake nema akan matsalar ta.
Ai su mata duk wanda yake mu'amala da mijinsa sun sani. Sun san wanda yake ƙoƙarin ɓata zaman su, sun san wanda yake ƙoƙarin ya gyara. Sun fi ka sanin abin da suke.
To ba matsala.
Abin da sa dama ba na so na je gidanka a wannan lokacin, ba na so na je na ga irin dambarwar da ake a ciki, shi yasa na haƙura da zuwa.
Ai ko wallahi da sai ka gani, in dai ka je sai ka gani.
Tunda yanzu an daidaita, ka gaya mata in Allah da ƙarshen sati zan kawo Salman.
To ba matsala.
Eh, ka siyo kaji.
Na gode, ka gaishe da Hajiya.
Kin ji dai abin da ya faru.
Gaskiya dai, anya wannan nadama da Habiba take yi ba da wani manufa a zuciyarta ba?
Haba Salma.
Amma tun yaushe ake wannan abun ya ki ci ya ki cinyewa.
Eh to, akwai yiwuwar haka a wannan magana da kika yi, amma kuma babu tabbas.
Wace irin nasiha ce ba a yi mata ba har ma ta toshe kunnenta? Sai yanzu da ta ji yana yunkurin aure sai ta ce ta yi nadama?
Kin ga, Salma, fatan Allah ya sa dan Allah ta yi wannan nadamar. Dan Allah, dan Annabi karki karata da wannan maganar. Mu ringa yi wa mutum kyakkyawan zato, haka addini ya horar da mu.
To, ɗan zomo baya zuwa kasuwa don siyayya.
Kin ga, a bar maganar nan kawai. Zo ki bani abinci.
To.
To, Allah ya miki albarka, kin ji? Yawwa. To dama akwai magana da nake so in yi da ke mai muhimmanci. Amma da yake magana tana ɗan tsayi, shine musulmi ne ce ko sai in na dawo mai.
To, Allah ya sa ta alkhairi ce.
A magana ce ta alkhairi mana. Kin san magana shirye-shiryen bikin nan ya ɗan gabato. To shine nake so mu zauna da ke ki gaya mun duk irin abubuwan da kike buƙata wanda zan siya miki ko kuma in baki kuɗin ki siya. Magana dama da nake so in yi da ke kenan.
Yanzu kin shiru?
A'a, ba komai.
Tabbata ba wani abu.
Ga hula.
To na gode. Sai na dawo.
A dawo lafiya.
Ba da ke iya nan zaki tsaya? Hmm?
Kawai a dawo lafiya.
Eh?
Bari na shiga na yi girki.
To, sai na dawo.
Sai ka dawo.
Wai me yasa kike so ke dole sai an yi wannan fatin ne?
Haba Habib. Ai bai kamata a ce kamata a zo bikina babu Fati ba. So kake abin ya zama min abun kunya a gurin ƙawayena suna min dariya.
Ku dai mata wallahi kun ɗauki wannan abin kun mai da shi bid'a. Dole idan za a yi biki mata idan ba a yi wannan dina ba ba sa jin daɗi.
Abin ne ya riga ya zama kamar al'ada.
Ba wani al'ada, mu wannan ba al'ada Hausawa ba ce a ce sai an yi dina.
To don Allah ka bari a yi.
A'a, zan bari. Zan bari ku je ku yi, amma dai ni gaskiya ba zan je wurin ba.
Eh, hakan ma ni dai yayi, amma dai don Allah.
Dama burin ki kenan kawai ko? Ko da ba zan je ba, ko da zan je ke dai a yi kawai. In ma alheri za a yi auren, in ma ba alheri za a yi ba auren a to shikenan, Allah ba da sa'a.
Ha, alheri ma za a yi insha Allah.
Ai na yi addu'a. Tunda kin nace kin ce sai an yi.
Na gode.
Don Allah ka taimaka min.
A'a Habiba, ban gane in taimaka, wani irin taimako kike so in miki?
Ni ba na son kai auren nan ne.
Fasa aure. To bari in tambaye ki Habiba, menene dalilin da yasa kike so in fasa auren nan? Gaya min.
Ba zan iya zama da kishiya ba. Wallahi zan iya mutuwa muddin za ka yi auren nan.
Habiba, maganar gaskiya wannan auren ni ba zan fasa yin shi ba. Kin gane? Tunda ba haramun ba ne ba. Kuma idan na yi auren nan ba shine zai sa wai kiga kamar na share ki ko na banzatar da ke ko na daina shiga al'amuran ki ba. Har kin zike matata ce kamar yadda ita ma amarya da za a auro ta matata ce. Ni ban ga wani abu ba.
Habib, ka dubi girman Allah, wallahi duka abin da ka sa ni na yi zan yi. Don Allah ni dai ka janye wannan auren.
Habiba kenan. To ai bari ki jin gaya miki wata magana. Dama can haƙƙina ne a kanki tunda na auro ki gidan nan sai kin yi min duk abin da nake so in dai bai saba ma addinin musulunci ba. Dole ki sai kin yi min shi a matsayin ki na matata. Kin gane? Saboda haka duk wani magana wai zaki min kaza zaki min kaza dama can yara ta yi a kanki. Magana aure kuma kar ki manta fa addinin mu ya yarda ba ma guda biyu ba, mi uku har huɗu ma mi. To menene a ciki? Mata sun sha faɗin cewa idan aka yi auren nan aka yi musu kishiya wai za su mutu. Guda nawa aka yi ba su mutum ba? Ki gaya min wadda ta taɓa mutuwa in an mata kishiya, babu ita. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne ba za ki damu kanki. Ni magana auren nan gaskiya ba zan fasa ba. Saboda haka wannan ma maganar ma ki bata kawai. Gaskiya ba zai yiwu ba. Shikenan? Eh?
To kai me yasa za ka yi haka? Kana zaune lafiya ƙalau da matarka, babu abin da yake haɗa ku da ita. Amma ka ɗauko zancen za ka yi aure.
Wallahi Hajiya bayan da zaɓin da ya wuce haka ne. Shi yasa na ɗauko auren nan. Saboda shi ne nake ganin zai fi mun kwanciyar hankali.
Kana zaune da matarka lafiya ƙalau, amma ka ɗauko za ka yi aure. Ni a tunanina zaman lafiya in dai ana zaman lafiya a gida ba wani maganan wai za ka ƙara aure.
Hajiya, ya kamata ki duba wannan al'amarin da idonki na basira. Saboda ko dan saboda matsalar da Habiba take da shi, ya kamata in yi aure Hajiya.
Haka ne. To amma dai ka sani, na yadda za ka yi aure amma kada ka sake ka cutar da ita.
Wallahi bayan da ni in cutar da Habiba ko da daidai da ƙwayar zarra. Saboda dan ina son ta ne na aure ta. Babu wani dalili kuma da ya zo ya sa in ce zan cutar da ita ko dan na yi aure in saɓa mata ko kuma in juya mata baya. Insha Allahu kuma zan yi adalci iya daidai gwargwadon yadda zan iya a tsakaninsu.
To shi kenan, Allah ya maka albarka.
Amin. Kuma sannan Hajiya kin ga ni ma ƴan ƴaƴan nan ina so in ga ƴaƴana a gabana kamar yadda ni ma aka haife ni.
Gaskiya ne.
Shine.
To Allah ya
Cikin gagarumar Matsala a rayuwarki. Ke yanzu to wani irin mataki kike shirin ɗauka?
Ai anti, tun da na zo wajenki, ai ba zan iya yi ni kaɗai ne. Don Allah anti, ina neman alfarma a wajenki, ki taimaka min.
Kar ki damu my sister. Kin kawo kukanki inda za a share maki hawayenki. Zan yi duk mai yiwuwa in ga abin nan bai tabbata ba.
Ai ko ni idan kika min haka, kin gama min komai a rayuwar nan.
Kar ki damu, zan maki. Domin in kin shiga matsala da tashin hankali tamkar ni na shiga. In ce dai kin taho da kuɗi.
Na zo da su.
To ai magana ta ƙare. Bari in je in ɗauko mayafi na mu ƙara gaba.
To anti.
Tabbas mijinki zai ƙara aure nan ba da daɗewa ba.
Na shiga uku.
Kuma sanadiyyar auren ke ma naki auren zai lalace. Ke ba ma wai auren ke lalace ba, ke ma ke sai kin shiga wani hali.
To.
Na shiga uku malam. Don Allah a taimaka mana. Wallahi ko nawa ne zan iya bayarwa.
Tsaya, tsaya. Yanzu malam me abin yi?
Ai tunda kun zo nan, ai magana ta ƙare. Ai aiki na ne, ni na san yadda zan yi. Abin da za a yi, za a samu baƙar saniya da baƙar jaka mai ƙafa biyu.
To.
Da shi za a yi wannan aiki.
To.
Da shi za a yi wannan aiki.
Malam, dama akwai jaki mai kafa biyu ne?
Ni ma dai ban taɓa ji ba malam.
Ta yi ku yara ne. Mu da muka saba gwagwarmaya da wannan aikin, ai mun sha ganin su.
To malam, ina za a samu?
Yanzu, kamar yadda na gaya muku, aikinku yana buƙatar kuɗi mai nauyi.
A'a, mu fa malam wannan fa duk ba wata matsala ba ce. In dai maganan kuɗi ne mu ba mu da matsala da wannan. Mu dai kawai mu samu biyan buƙata. Ai mana yanda za a yi auren nan a watsa shi. Bayan an fasa auren ma ka a batta. Saboda idan aka batta zai iya komawa. Gara idan an fasa auren a ɗora mata paralyze. Paralyze ɗin ma ina irin mai daskarar wannan.
Eh, an gama hajiya.
To shi za a ɗora mata. A gama da ita, a ɗora mata paralyze ta koma gefe ta daskare.
An gama.
Ko motsi ta kasa yi.
In ma ga wata kuka ce kuna so mu za mu iya.
A'a, banda kisan kai. Ka ai kisan kai abin sai yayi yawa, shege da hauka da haƙorin saba.
Gaskiya ne.
A dai daskarar da ita akan gado.
To shi kenan. Za ku ba da kuɗin aiki na musamman wanda za a je a samu wannan.
Ba sai da lafiyar ta zai auro ta ba.
Ah, sosai, sosai.
A yi ta kawai, ba shi mu tafi.
Habiba, ya kamata ki aje wayan nan domin ba lokacin yin chatting ba ne yanzu.
To ni hana ka bacci ne?
Ba ki hana ni bacci ba. Amma dai kin san ina da haƙƙi akan ki ko a matsayin ki na matata. Ko?
To uzurin naka zai hana nawa yi ne?
Kin ga Habiba, wai me yasa kike so ki ɗauko wasu halaye wanda da ba su kike ba ki kawo su yanzu kuma akan ki? Wannan wace irin magana ce haka? Eh, wani irin tunani ne da ke haka? To kin ga, ya kamata ki aje wannan chatting din domin ba lokacin shi ba ne ba, kin gane dare yayi yanzu. Kuma addinin mu ba haka ya halatta mana mai zaman aure ba. Ya kamata ki san wannan. Kuma ki sauri ki zo ina jiran ki.
Haka hakanki. Na ce haka haka hakanki. Wato babu abin da kika sa a gaba a cikin gidan nan naki sai tattaɓa waya. Tattaɓa waya shine muhimmi a tare da ke ko? Tattaɓa waya shine abu ba za a gyara gida ba, za a lura da miji ba, ba za a gyara jiki ba, ba za a yi komai ba. A'a, wannan zamani, wannan zamani, ya Allah, zamani da izo mana na kowa hankalinsa na kan waya. Hankalin kowa na kan waya, ba zai abin da yake muhimmi ba. Allah Ubangiji ka fitar da mu lafiya.
Haba Umma, me na yi miki?
Gidanku kika yi min. Na ce miki gidanku kika yi mini. Habiba, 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 idan ba za ki gyara halinki ba, ina mai tabbatar miki da cewar za ki cuci kanki da kanki ne. Wannan zamanin fa kowa ya da kyau kansa, kuma kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Ki gyara halinki, idan ba haka ba, ba za mu samu zaman lafiya da ni da ke ba ma, ni kaina ba za mu zauna lafiya da ke ba, ba za mu yi haɗin kai ni da ke ba.
Umma, sai ki yarda da abin da ya zo ya faɗa miki ba ki bincike ba.
Shikenan ba zan yarda da maganarsa ba sai in yarda da maganar ki saboda ke ce tawa. To ai ban yi adalci ba in ne haka. Ai duk wanda i rashin gaskiya ka bashi rashin gaskiya. Ga zahiri na gani? Wai mata sun ga ɗan kaciya suka ce ga zahiri mun gani yadda take? Wayo Allah, ina ma zan koma budurwa. Da saurayi na ya ga kisisina, ya ga kwarkwasa. In namiji baya son ki ba zai aure ki ba. Idan namiji baya ƙauna ki ba zai kai sadakinsa. A ɗaura a tara dattawa a ɗaura aure da ke ba. Duk mutumin da ya aure ka ika ka gidansa ya gama maka ƙauna a duniyan nan. Dubu nawa aka ƙare da su a bariki matan. Amma kai ka samu an aure ka an kaka cikin gida kuma kana wa miji iya shege.
Umma, ki yi haƙuri.
Ki gyara halinki. In kin gyara kanki, in baki gyara ba kanki, babu ruwana. Alhamdulillah na zauna lafiya da mijina. Wallahi babu matsala. Saboda na iya takuna. Kuma mata yawa suke, gara ki sani. Mata ga kawayenki da nawa ne ba su yi auren ba. Amma ke kine wa miji iya shege a cikin gida. To idan kin gyara kanki, in ba gyara ba kanki ba abin da ya min zafi, kin ga tafiya ta.
Umma, ki yi haƙuri. Ke kin isa ne? Dama na gaya miki wannan gidan kika zo ciki ba wallahi ke da zaman lafiya babu shi a cikin gidan nan. Ke kin isa?
An faɗa miki tsoronki nake ji da nake miki shiru a cikin gidan nan? To ba tsoronki nake ba, umarnin mijina nake bi.
Ah, mai miji. Dama na gaya miki ai ba tunda kika shigo gidan nan babu zaman lafiya. Ke kin isa?
Kar ki ƙara nuna ni da yatsa.
Ke malama.
Ke, kai, ke! Me haka? Me haka? Aisha, ba na gaya miki idan ta miki wani abu ki zo ki sami ni ki gaya min ba. Me yasa zaki biye mata?
An gaya mata tsoronta nake ji da zan tana raina min hankali a cikin gidan nan? Wallahi to baki isa ba.
Ke banza, ni ba da ke zan yi, da tsohuwar ki zan yi.
Ki da hankali?
Habib, ni za ka mara?
Na mare ki. Kuma ina so ki sani, na sake ki saki uku. Kin gane? Sai ki tafi can gidanku ki zauna ki ji zaman gidan naku da daɗi ko kuwa nan ya fi miki muhimmanci.
Ka sake ni saki uku, akan wannan banzan za ka sake ni?
Kuma wuce! Ba na so in dawo in same ki a nan wurin. Kin gane? Ki tattara ina ki ina ki tafi gidanku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Ina zan sa kaina?
Abun akwai mamaki. Kuma kin tabbatar kin sa mai maganin nan ya a abincin ya ci?
Wallahi anti, ƙwarai kuwa. Duk abin da aka ce in yi wallahi shi ne.
To ya aka yi haka? Ni dai na tabbatar aikin malam kamar yankan wuƙa yake. Amma dai akwai wani abun da dai ya faru gaskiya.
Ni dai kin san yadda malam ya ce in yi, wallahi haka na yi. Kuma na san ni da shi kawai ne a cikin gidan, ballantana in ce ma wani ne ya shigo ya ɓata min aiki.
To kin ga, ai zama bai same mu ba. Dole yanzu in ɗauko mayafina mu je mu same shi mu ƙara mai bayani.
Gaskiya kam.
Ina zuwa.
Tabbas an samu matsala.
Matsala kuma malam? Ta ina?
Ƙwarai da gaske. Ya yi bismillah kafin ya ci.
Tabbas malam ya yi bismillah kafin ya ci. Ai shi mutum ne wanda muddin ka kawo mai abinci, kai ko ruwa ka kawo mai, sai ya yi bismillah kafin ya ci.
To ke in banda abinki ba sai ki shashantar da shi ba? Ya manta da bismillah? Yi ki ɗauke shi da wani zance? Ya za a yi mu dinga tufka ya mana warwara?
A duk wannan ma ya riga ya wuce. Akwai mafita, akwai hanyar da za mu canza masa. Yanzu abin da za a yi wannan riƙe. Kwalli ne na musamman da ke yi. Ki sa shi a idonki kamar yadda ke sa kowane kwalli. Ki masa magana aure. In ya ce da ke yana nan akan bakansa na magana aure, ki ce fasa ba kya so. Za ki sha mamaki.
To, mun gode malam.
Kai malam, mun gode.
Yawwa.
Mun gode.
To madalla, Allah ya ba da sa'a.
Yawa.
Akan me zaki zo ki sauke min tukunya?
Samun wuri. Uban wa ya ce ki zo kicin ɗin nan ki ɗora girki a ciki?
Bari na je na faɗa wanda ya sa ni.
To kin ɗauka shi wani shege ne? To ai da ke da shi duk ba ku da wani muhimmanci a wajena. Kamar hoto kuke a wajena. Kuma na sauke. Me za ki iya yi min? Ko akwai abin da za ki iya yi min ne?
To shikenan, bari na je na faɗa masa, zaki ga abin da zai biyo baya.
To ki je ki gaya min. A haka za ki ƙare.
Ke. Me haka? Kawai ki zo ki wuce mutane zugi zugi zugi, babu sallama babu komai, kuma kina harare. Dama ina neman ki. Akan me yasa za ki ji yarinya ta ɗora abinci ki je ki sake mata tukunya saboda me?
Oh, akan wannan yarinyar ne kake min rashin mutunci? Don na sauke mata girki a cikin kicin?
Lokacin da ke kika je kina ɗora girkin naki ta sauke miki da zaki je ki sauke mata nata? An yi magana kin ce ana miki ihu akan kunne. Haka za a baki?
Yau ka nuna min cewa kai butulu ne. Amma ba komai.
Butulu ko? Ni ne butulu. Gaskiya ne. Ai tun da na zama butulu shi sa na ga na auro ki na kawo ki cikin gidana. Sakamakon da zaki nuna min kenan. To bari ki jin ga miki. Lokaci ya kusan yi da zan yadda ƙwallon mangwaro in huta da ƙuda a gidan nan. Wallahi duk ran da wata matsala ta ƙara faruwa a kan ki da yarinyar nan, wallahi sai kin bar gidan nan. Na gaya miki.
Rashin mutuncin nan ya yi yawa. Tab isha. Tab isha. Ai bari na zo a dama da ni.
Baba, kin ji abubuwan da suke faruwa tsakanina da Habiba. Na yi tsawar, na yi tsawar, na yi ma Habiba barazana, amma wallahi tallahi baba ta ƙi daina abin da take. Abin ba ƙara ci gaba yake yi.
Wannan ta nuna mana mu ba mu isa komai ba. Baka isa ba, ni ma ban isa ba, tunda ba irin ba magana ba a gaya mata ba. Ba irin faɗan da ba irin hanya da ba a dinga sa ta ba kyakkyawa ta fita ki. Ita isasshiya ce kenan ko?
Wallahi bata gyara ba. Kullum abin sai ƙara tunzura yake. Na yi na yi da ita ta ƙi dainawa. Wallahi baba dawa dan ina duba wani abu ba. Da tuni na haƙura da ita. Da tuni na sauwaƙe mata wallahi.
Wato Habibu, iya ƙoƙari, iya jajircewa, ni ɗan na shaida ce, na san ka jajirce, ka yi haƙuri da Habiba. Amma duka ta sa ƙafa ta take, saboda tana ganin ita ai isasshiya ce ko? To,
Baba.
abin da zan faɗa maka kana ji? Ni yanzu na bar maka wuƙa, na bar maka nama. Duk abin da kaga za ka yi, duk matakin da za ka ɗauka, ka ɗauka. Saboda ka riga ka yi haƙuri, ba duk namiji ne yake da jajircewa irin taka ba, ba duk namiji ne yake da haƙuri irin naka ba. Tsoronta ake ji? Wace ce ita? Ko ita haife ni ba na haife ta ba? Babu magana kawai ci yanzu. Duk matakin da za ka ɗauka ka bi ka je ka ɗauka. Na yadda na amince maka. Ai kai ma ɗa ne. Sai a dinga wahalar da kai?
Baba.
Na'am.
Babu komai. Na san matakin da zan ɗauka kawai.
Yauwa, Allah ya ji mu alheri.
Kan wannan magana.
Yauwa.
Amin.
Allah maka albarka.
Amin.
Ni wallahi ni kamu.
Sai an jima.
Allah ya kai mu. Wallahi ka yi mu.
Baba.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu ka dai.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Gajiya. Kin zo lafiya?
Ba gajiya. Lafiya.
Bara na je na kira ta ko?
A'a, ba sai kin kira ta ba. Ai ta san da zuwa na. Ta san da zuwa na, ƙyale ta kawai. Ta sani. Kada ki wahalar da kanki, ta sani.
Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau. Habiba. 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 In ban zo lafiya ba, ba za ki zo ki tada ni ras a nan ba. Sai ki tada ni a kwance shame shame. Lafiya lau na zo. Jibe ki. Habiba. A haka razzake kamar mutuniyar arziki. Kamar wadda in an fasa mata baki ba za ta iya magana ba. Jibi da mayafinki da komai a fuska kama kamulalliya ce ke. Amma a zuciyarki mai wahalar da mijinki da ni, da sintirin da nake ma wahalar da nake yi, da maganganun da nake yi wahalar da nake Habiba. To ina mai tabbatar miki kin kusa ki zama bazawara. A irin wannan halin da ke rukatawa a cikin gidan nan. Eh, in dai baki gyara halinki ba, to ina ƙara tabbatar miki kusa ki zama bazawara a cikin gidan nan, ki koma gida da zama. Kuma ina gaya miki cewar ni na ba shi damar duk matakin da ya ga damar zai ɗauka ya ɗauka a kanki. Saboda na fahimci ke ba 'yar arziki ba ce. Gaba ɗaya sai i tallafo ki nan sai ki bauɗe, sai ni ma in tallafo ki can sai ki gurɗe. Ke wace ce ke? Ke kika haife ni? Za ki dinga wahalar da ni? A'a. Yau na ji ikon Allah. Sai sha gido ki can ake kina mokaɗewa, ana kankaɗo ki nan kina turguɗewa. Who are you? Ka haifi ɗa a cikin kai yana wahalar da kai. Ke da za mu tamu rufa juna asiri ni da ke Amma a'a, yi kike yi yanda zaki wahalar da ni. Matuƙar kika yi sanadiyar mutuwar aurenki, to shi kenan za ki je mu zaune tare, amma za kuma ki ga abin da zai biyo baya. Wallahi, dan ba tsoronki nake ji ba.
Umma.
Umma me, umma me, na umma a ƙarƙashin ƙasan tsakiyar. Kar ki bari in ƙarasa. Ta.
Yawwa, na gode.
To kaga, wayannan mutanen suna cikin tafiya.
Kin ga, dakata. Kin san wani abu ne? Wallahi sai yanzu na san na yi aure. Amma da gaba ɗaya bulin bituwa ta nake ta yi, ban san ina zan je ba, ban san ina zan dosa ba.
Kaga, mu bar wannan magana. Bana son muna zaman lafiya ka jawo iyayena zagi, dan Allah mu bar magana.
A wani irin zagi kuma? Saboda shi zagin bai da wahala. Kuma birkitin gaya miki, duk wanda ya zagi wani, in dai har wanda aka zaga ɗin bai rawa ba, to mutum ya zagi iyayensa.
Duk da haka dai.
Kuma zuciya, duk wanda yake kyautata ma zuciya dole ya faɗa. Ita zuciya tana son wanda yake kyautata mata. Kin gane? Yauwa.
Duk da haka dai.
Saboda haka ki wannan kawai in faɗa. Ci gaba da karatu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya ina sallama ba ku amsawa.
Ai mun amsa ko? Kowa ya amsa.
Ko dai mamaki na kuke yi?
Ha, gaskiya na yi mamaki sosai.
Kin san yanzu komai ya riga ya wuce. Kana naka Allah na nashi. Yanzu na gane kuskure na, don Allah ku yi haƙuri, musamman ma ke Aisha. Da Allah ki yi haƙuri da abubuwan da na yi miki.
Ba komai, na yafe miki. Sai dai mu roƙi Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin amin, na gode. Habib,
Ah.
kai ma don Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru.
Ni dama ai mu muna cikin ƴan inna Allaha ma'as sabirin ai. Duk mai haƙuri ai yana tare da Allah. Dama can laifukan da yake kici yake ja, duk wata matsala a gidan da ke yake fara kawo ta, sannan kuma a ɗora inda aka tsaya. Amma in kin riga kin canza halinki, fine, ba wani abu. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ki zauna mana.
Shi Allah yana tare da masu haƙuri. Matsalar dama dai ai duk ke ce matsalar. Abin da ya kamata, abin da ya
To ai yanzu komai ya wuce.
Ni zan tashi na ɗauko miki kof ko kuma ki
kamata.
A'a, a'a, ki zamanki, wannan ma zan iya sha.
sha da wannan sai na ɗauko wani. Ok, to.
A'a, ai mutanen nan. Ana nan aka buɗe aiki kenan. Sannun ku da aiki.
Yawwa, ina yini?
Lafiya lau.
Mai gida na gida. Sannu da dawowa.
Yau ya aiki?
Alhamdulillah.
Ka ko girkin nan ba mu gama ba.
A'a. A'a, kin ga. Ni ku kwantar da hankalinku, ba zuwa ne in uzura muku ba. Take your time. Ku yi abinku a hankali. Na zo ne ni in taya ku, ba wani abu ba.
Kai ai ka bar mu girki sai mata. Kawai ka je yanzu ka yi wanka, ka zauna ka huta kafin mu gama mu kawo maka abinci ka ci.
Oh, kicin sai mata a yanzu ko? Amma a da fa lokacin da na sha wahala ai baki san cewa kicin sai mata ba sai yanzu.
Dan Allah ka manta mana, ka yi haƙuri.
Eh.
Wai me yasa kake son dawo da abin da ya riga ya wuce baya?
Shi ne ai gaya masa, gaya mai.
To shikenan. Babu komai, tunda dai kun ce haka ni bari in ƙyale ku in je, tunda korata kuke, na ga alamar korata kuke. Ni ban taɓa ganin matan da suke koran mijinsu ba sai ku. Daga na zo in taya ku aiki?
A'a, mu fa ba korarka muke ba. Kawai dai an ce komai da mazauninsa, wai an sa kuturu ankwa ta zame. Kaga ka ko ba ciki ka jira mu.
To shikenan, bari in tafi. Tunda ina kun dage. Dala ai mun pepper chicken.
Yawa.
To ki mai, ki mai.
To sai mun ƙara
Yawa.
Eh, yake na kamar me zan ce ne, kwata kwata baya sauri.
Gaskiya Aliyu, na yi matuƙar jin daɗin labarin nan da maƙota suke yi.
Ai in ke ga Habiba kamar ba ita ba, ta kwantar da hankalinta, ta yi fes. Dama abin da ake so ake.
Shi yasa ake son namiji ya zama mai haƙurin gaske ba mai saurin fushi.
Ke dai an yi sa'a, Habibin mai mutunci ne da hankali, kuma yana da haƙuri. Amma ba kowane namiji ne zai ɗauki abin da Habiba ta ringa yi wa Habib ba. Da tuni ya ɗauki mataki.
Kaga da a ce ya bi ta zuciya, da yanzu yana nan yana nadaman da na sani.
Amin, shine kawai addu'a. Kin da Allah ba ni ruwa, maƙogwaro na bushe ki wannan zafin.
Wannan ɗin soyayya. A cikin ma. Shi ne kan shi mutu, kin gane? Ba a jin na. To ba ni hula. Ba ni hula ko? Yawwa. Yayi daidai. To ki kuma ba ni jakar. Yawwa, na gode muku.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a a samu abin da aka je nema.
Amin, amin.
Amin, amin.
To ni zan tafi. Ku kula da kanku.
Insha Allah. Kai ma ka kula mana da kanka.
Kai ma ka kula mana da kanka.
Insha Allah zan kula muku da kaina in Allah ya yarda. Kun gane? Allah ya muku albarka. Kun ji?
Amin, amin.
To.
Mun gode.
Sai na dawo. Bismillah. Bye. Ikon Allah. Wai me yake faruwa ne? Ba lafiya lau na fita gidan na ba kuma ne?
Da na faɗa maka shine dai abin da na san ya faru.
To wai tsaya. Anya ko Aisha ba akwai sa hannunki ba a wannan abu? Na ga lafiya lau na fita na baku. Habiba, lafiya me yake faruwa?
Magani aka bani na barbaɗa.
Magani? Waye baki?
A bakin ƙofa anti ta bani.